Yawwa, ka bi a hankali, baka ga motoci da mashina ke kaucewa ba. Mu lallaba mu sare gadan nan, mu zazzage simintin mu zubar, mu kwashe karfan mu tai mu sayar mu sha'anin gaban mu.
Wai kai kake ta wani wai mu ba a hankali mu lallaba? Dinnan rukunin wa muke ji mu tsoro? Wannan harka harka ce wadda za a samu karuwa. Ka kwashe wannan ƙarhen gaba ɗaya mu balle shi, in ka buge nan ka bani in buge.
To shikenan, bari in sara in baka. Kai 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 kai!
Haba malamai, ya na gan ku da diga? Ga alamu dai ku ba masu gyaran titi bane ba. Kuma ko da masu gyaran titi ne ma, wannan gada da aka yi ta kwanan nan me ta yi bare a ce za a gyara ta?
Ka ga malam, ba ruwanka, ka bar mu, dukiyar ƙasar mu ce, ka bar mu mu sari rabon mu, mu je mu sha shagalin mu. Ehe, babu ruwanka a ciki. Waye ma kai? Malam, ci gaba.
Kai ji shi, kai da baka san mu ba, baka san ko mu suwaye ba, in ban da shiga shigula ina ruwanka da mu? Ka te kai sabgar gabanka, mu ma mu sabgar gaban mu, mu bige gadan nan, mu kwashe karfan nan, mu te mu siyar mu harkokin gaban mu.
Haba malamai, ko ba kwa kishin kanku? Ai kun yi kishin ƙasar ku. Wannan fa da kuke gani aiki ne da gwamnati ta gina domin 'yan ƙasa su amfana.
Kai kaji yana wani maganar gwamnati. Gwamnati? To ita gwamnatin me take tsinana mana? Eh.
Yo yo, wake ma magana wani gwamnati? Ka duba yadda ƙasashen da suka ci gaba, yadda mutanensu suke fantamawa, suke jin daɗin rayuwa. Ni inda a ce ɗan takararmu ne ya ci, tunda ba ruwa da wannan aikin, tunda ba shi ke sama ba, inda shi ya ci, ni na san da yanzu ina nan ina fantamawa. Saboda haka ban mu mu ɗebi rabon mu kawai mu je. Malam, rabu da shi.
Haba malamai, saboda siyasa, saboda adawa, saboda ƙiyayya kawai, ba ɗan jam'iyyar ku bane shugaba, kawai sai ku aje kishin ƙasar ku wuri ɗaya, ku zo ku lalata ƙasar ku da kanku. Allah wadaran abin da kuka yi, Allah wadaran abin da kuka yi. A tarihin duniya wace ƙasa ce kuka taɓa ganin ta ci gaba ba tare da 'yan ƙasar sun so ƙasarsu ba? Kuma in faɗa maka, su waɗancan ƙasashen ma can da kuke gani kuke alfahari da su sun zama abin kwatance a yanzu. To 'yan ƙasar nasu ne suke kishin ƙasar, shi yasa ƙasashen nasu suka zama abin kwatance, ya zama har kuna sha'awarsu.
Gaskiya ne ba mata, gaskiya wannan bayani naka ya ratsa zuciya. Watakan dodon mata, tir da masu hali irin namu ni da kai marasa kishin ƙasa.
Wato sai yanzu na fahimci bayanin bawan Allah nan, bawan mata, abokina ɗan birni. Wannan abubuwa fa an yi su ne domin mu, jikokinmu da jikokin jikokinmu su amfana, amma muke ƙoƙarin mu sa son zuciya mu sare mu je mu sayar mu ci kuɗi.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, ai ni dama buƙata ta ku fahimce ni, kuma tunda Allah ya sa kun fahimce ni shikenan. Najeriya ƙasar mu ce, mu sota, mu kishinta, mu tsare mutuncinta. Wannan shine zai sa mu zama 'yan ƙasa na gari kuma mu zauna lafiya.